Tsoron matan nan nake ji. Kana ji tana ikirarin ita yar daba ne, kada wata rana ina kwance ta sa wuƙa ta yanka ni, ba wanda zai sani yaya.
Ya subhanallah. Ya kamata wato ainihin a riƙe wa 'yan uwa musulmi kyakkyawan zato. Ya kamata ki gane ita ma mace ce kamar ke.
Gidan na aka kawo wata amarya a satin nan ko?
Anya, na ganin batan kai kika yi, ba nan ba ne.
A'a, nan ne mana, yayata ce fa.
Ba an yi amarya a gidan ba mana, kuma tana ka riƙa cewa ba nan ba ne, nan ne mana.
Ya sunan baiwar Allah?
Suna na Lara.
Ya subhanallah. Daga ina?
Sauro na gani, kar ya cuce ka ka samu malaria.
Jibril, sauro. Da rana gade gade.
Wuya a farautar kiyashi Alhaji, wuya a farautar kadangaru, wallahi wuya a gidan tururuwa Alhaji ba.
Tururuwa da gama gama bige ni baje na faɗi kuma tururuwa. Saboda Allah.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi, za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Sa mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida.
Dariya, zan mutu da dariya. Ko?
Wallahi Alhaji dole ma in yi dariya. Yadda yadda kake ta zuzuta abun fa. Wani irin wai sai ka ce wani abu ta buga maka. In muciya ce ba ta dan buga maka ba. To yanzu da taɓarya ta buga maka ya za ka yi kenan?
Taɓarɓarya? Ca! Wannan mutu ba ruwanki. Saboda Allah.
Ya za ka mutu Alhaji? Wala ba haka mutu yanzu ba ai. Kawai dai kawai dai kawai kai rashin dauriya ne Alhaji.
Dariya saboda Allah.
To Alhaji kuka zan ta yi? Fi sabilillahi. Ni nishaɗi nake ji, so nake yanzu ma in dan sauka kasan dan jin dan shakata wallahi.
Nishaɗi.
Kawai ka kwanta ka huta Alhaji, yes nishaɗi mana. A'a.
Anya, anya suna saboda Allah. Taɓarya, muciya, taɓarya ta faɗi. Allah ya sauke.
Umma ɗakin Jibrin wuta, kin ga yaki.
Inna lillahi. Jibrin. Jibrin.
Na maja.
Me kake haka?
Hajiya shisha ce ba kawai.
Sannu Umma. Umma fita Umma. Kan ka san ta wani Umma. Umma. Ya Jibrin ka kace mana Umma.
Munafuncin ki dai ya kashe mana uwa. Ummi. Ɗaki na Ki haɗa ni da asanya.
Umma ina zuwa.
Ki ma da kina sha ba za ki kirawo ta ba, kin zo ki haɗa ni da asawanya ta ko? Sannu Hajiya, sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Ummi, wato ainihin ana ta ƙoƙari. To Allah subhanahu wata'ala ya tashi kafaɗar wato ainihin mahaifiyarmu daga wato wannan iftila'i da ya faru da ita. Wato ainihin da aka wato ainihin bugar da ita. A yan fahimce ni. Allah ya tashi kafaɗarta.
Yanzu me abin yi? Kaga ga Umma har yanzu a make ko motsi ba ta yi.
A akwai abin yi, Ummi. Ina fatan kin shirya.
To alhamdulillahi ala zalika, idan wato ainihin kin shirya, babu wato ainihin wani tanadi da ne wannan al'amari da ya wuce wato ainihin du'a'i. An fahimce ni, du'a'i za a wato ainihin riƙa zabga mata har Allah subhanahu wata'ala ya tashe ta. Shi wannan al'amari wato haka ya zo. Wato ainihin ba wai da iya muciya ake wato ainihin buge mutane suke faɗuwa ba. Eh, wato ainihin da bulbul, bi ma'ana hayaki, akan wato iya ainihin wato bugar da mutum ya iya faɗuwa.
To yaya, na ji za a mata addu'a, amma yaya wajen likitan nan namu mu kira shi mana ya zo ya duba ta.
A'a, ‘yar uwa, ai wannan zarura ba wai ta likita ba ce. Kina ji na da kyau? Abin da na ji idan haka ta faru, to akan nemo wato ainihin madara a bulbula mata har sai ta yi mankas.
Madara.
Na'am, na'am, a bulbula mata madara ta yi mankas, to insha Allah za ta wato ainihin miƙe. Subhanallah. Sannu.
Sannu Umma. Bari in je a kawo. Guda huɗu zan kawo madaran.
A hanzarta. Kawo su da yawa, ko wato ainihin za ki ɗauko katan guda, ɗauko shi.
To.
A ta bulbula mata. Allahu akbar. Shegen ɗa mai shiga rai, yanzu wato ainihin da kin tashi kuma wato ainihin sai ki goyi bayansa. Ga shi dai wato ainihin ya bugar da ke. Allah ya baki lafiya.
Jibrin.
A'a, Suleimani ne bin Dauda, ba Jibril ba ne.
Kai baba, wai da Allah me ka sa min a shishan nan? Kawai mutane a gidanmu sai faɗuwa suke.
Ha.
Wi wi. Amma ba ka min adalci ba. Ya za ka sa min wit? A flavor, a flavor double apple.
Ka ce daman duk wani gobara da ake cewa ta kama a cikin gidan nan, ka ce duk kuka harzaka komai da komai.
Shisha ce fa kawai na ɗan haɗa aka ɗan watsa mata ciyawar dokin 'ya'yan sarkin aljanu. Ake ta faɗuwa ana kiran gobara. Bari in sake haɗa miki ki ɗan zuzzuƙa ki tuna.
Ai wannan a ba ka haɗa mu wani abu, ai ba wanda ba mu ba. Mun sha su, mun sha, mun sha, mun sha, mun sha, mun daina yanzu, mun yi hankali kuma mun yi aure. Kawai dai ka yi abin da ka ga dama, ka sha abin da kake so, kai ran da ka ji baka da kuɗin saye ka zo in baka ka saya ɗan anti.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kai.
Wallahi ɗan anti.
Allah ya ƙara miki nisan
Assalamu alaikum.
Alaikum amin ɗan anti.
kwana.
A Jibril, wato ainihin abubuwa da kake aikatawa fa babu kyau. Kana wato ainihin jefa rayuwarka a cikin haɗari ga rayuwar sauran wato ainihin al'umma da suke rayuwa a cikin wannan gida. Ko ba haka ba anti? Ya kamata a duba fa.
Wai kai me yasa ni ka takura wa rayuwata ne eh? Shikenan ni kaɗai ne na fi kowa aikata laifi, duk minti 10 sai kai min wa'azi. Haba dan Allah.
Ya kamata fa wato ainihin ka fahimci cewa wajibinmu ne idan mun ga wato ainihin an yi katobara, mu gyara. Dole ne mu gaya maka gaskiya.
Kai ana min shiru. Gara kai abu ka more ƙuruciyarka, ba sai ka girma ka ce za ka yi ƙara'i ba.
Sule, ina tausayin ka. Wallahi ina tausayin ran da za ka yi ƙara'i.
Ba zan yi ƙara'i ba saboda wato ainihin salloli na akan lokaci nake yin su. Me ya haɗin da ƙara'i? Ba zan yi ƙara'i ba dan uwa.
Au. To ai mu ma da sallolin mu akan lokaci muke yi.
Ha? Subhanallahi anti, ya kamata wato ainihin a ce kina saka shi a hanya madaidaiciya, ki sa shi wato ainihin a ɗariƙa, bi ma'ana hanya madaidaiciya da ya kamata ya bi.
Rufe mun baki. Ban ja maka kunne na ce kar ka sake tsare ni kamun wa'azi ko kuma kar ka mun nasiha ba? Ban ja maka kunne ba? Kai, daga yau ɗan anti duk abin da kake so na kayan maye in baka da kuɗi ka zo ka same ni a ɗaki zan baka ka siyo ka sha ko nawa yake.
Allah ya Allah. Kai. Na godiya anti, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Ya wato ainihin za ku yi mana haka? Wannan al'amari bai kamata ba. Wato ainihin mahaifina wato ainihin ya yi zaɓen tumun dare, ya zaɓo mini tumun dare.
Taban wa?
Tun na ga bayan shi kaɗai ne muke fama da shi kuma ga kin shigo.
Ni taban dare?
Ha?
Ni ce zama taban dare Sile?
Wato ainihin na yi subuta ta baki. Jibril duk abin a kar mi haka.
Ni ce wato ni ce taban dare, ni taban dare ko?
Inna lillahi, kar mi haka anti.
Ni
Kar
Ayo!
ce ni za ka kalla ka ce wa taban dare? Ni za ka ce wa taban dare? Wa ka za wallahi da na shege ka a cikin gidan nan wallahi. Ni za ka ce mutumin dare?
Dan ajiye.
Taban dare fa!
Ajiye kwan.
Taban dare ni Sile zai ce mutumin dare.
Mutumin rana ce ke.
Tumar rana ce ki aje.
Wallahi ba wani shege, na rantse da Allah.
Kin san wanda ya san makami baya so ya ga ana wasa da shi. Makamin nan ba na wuce kwana ɗaya biyu sai na yi amfani da shi. Yau.
Ci gaba da kai shakka.
Anti! Baban gida fa ya wargatse. Kwanciyar hankali ma ta fi a ƙaramin gida. Amma babban gida yana cikin wani hali, yana cikin musiba.
Salamu alaikum. Ah.
Wa alaikum salam, Malam Bukari.
Ashe ina gajiya.
Bukari Bakari. Kai, akwai ta, sai dai ban sauƙi.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Mutuniyar na irin wannan kwalliya da aka caka ice ko hoto za a je ɗauka ne.
Ai kai matsala ka kenan, ba ka rabo da ba'a.
Ba a ce ta kan uwar gizo ba gami da ƙara kwana. An ci kwalliya kamar za a gurin bazawari.
Yanzu dai me ke tafa da kai?
Yawwa, Alhaji yana nan?
Alhaji kuma?
Eh. Me faru?
Ai da Hajiya ta same shi da maciya ta bazar da shi, ji kake kica.
Laifinsa ne.
Kamar yaya?
Ai ya saba duk sanda ta ga muciya ya fita da gudu, akwai gudu, amma yau ya yi tsaya.
Ai ka san matsala Alhaji, in yana gaban amarya baya ganin kowa.
Wato tana gun aka yi.
A to kuma dai.
Eh, to ina ita hajiyan kuma, saboda akwai matsala.
Ai kai dai gidan ɗakin Jibo in gaya maka aka ga hayaƙi rigirgi, an ɗauka gobara da Hajiya ta tafi da gudu, tana shiga ina sai ji kake yiwu.
Gobara ciki ce kenan. Ta shaƙa.
Sai ka gane kenan. An ga maka Hajiya tana can ita ma kwance ba labari.
Yanzu gidan kenan kusan an yi rugu-rugu kenan, ba lafiya.
An ƙwai rugu-rugu, sai dai Allah ya ka ɗauki.
Ah, to Sule yana ciki ne shi?
Sule? Ai Sule in gaya maka tsautsayi ya gamu da shi tsakanin shi da amarya.
To.
Kwalba ta ɗora mai aka.
Kai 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 kai. Yanzu shi ha to ke ma ki a hankali, inda kin ga an yi abu, an yi Alhaji, Hajiya, ga Sule, ga Jibo. Saura waye na gaba?
Kai ne.
Na sani ai shi ne, saboda haka bari in ƙoƙari in bar gidan nan saboda kada ni ma tawa ta zo.
A to kai ba dai ka sani dan da ta ɗan ji ƙarfi.
To don haka bari in lallaɓa in ja tsumman rayuwa ta in fita, ke ma kuma wallahi ki iya munafuncin ki, ki riƙa yi ƙasa ƙasa dan in suka ji za su baje ki.
Kwana fa nake ina da na tashi daga aiki ba bacci nake ba.
Ke dai Allah ya kiyaye ɓacin rana, Allah kuwa kina nufin a ai kin ga ita amaryan nan wato mutuniyar kirki ce, da ta zo ai sai ta gidan take.
Wane kirki? Kara da kiyashi ɗaukan mara sani daga shigowa kwana ɗaya. To ni dai bari da in je in yi aiki da.
Wuce!
Ana cewa uwar gida sarautar mata, wannan sai dai a ce amarya sarautar mata. Kowa ya ja da ke ya ci ƙasa, an buga da ke an bakki. Haba binta ikon Allah, binta wuji-wuji mai wuji-wuji da maza, ta wuji-wuji da mata, ta wuji-wuji da maza. Ke kaɗai ce tun da gidan nan da yake wani tambal-tambal, kina zuwa sai kika sa shi ɗoɗar akan hanya. Da farko dai ni a matsayina na Bakari, dan tashi daga nan sai na tafi sai na yi Jigawa. Daga Jigawa sai na shiga Bauchi. Daga Bauchin nan na gangaro sai na Yobe. Daga Yobe sai ni ne har Maiduguri. Daga Maiduguri na biyo ta Biu sai na dawo Gombe. Da na dawo Gombe sai na ɗau hanya sai na yi Adamawa. Ina shiga Adamawa na biyo ta Numan sai na karkata sai na shiga Jalingo. Daga nan na fito in gaya maki na fita zaki biyan na ta Katsina Ala sai na yi Makodi. Eh, Makodi garin ruwa garin kifi. Daga can da na fito sai ni ne Nasarawa lafiya sai na shiga birnin tarayya Abuja. Daga can na ɗau hanya na shiga Kaduna sai na yanke hanya sai na shiga Naija. Daga Naija sai na je Kwara. Daga Kwara ban ƙarasa Jaba ba sai na dawo sai na shiga Tawawa, na shiga Sabon Fegi. Ina zuwa in gaya miki Sabon Fegi na shiga Bargu sai na ɗau hanya sai na yi birnin Kebbi. Da na biyo ta zo.